Ni a fahimta ta, ni na yadda akwai siyasa cikin lamarin Abdul Jabbari. Ga wata tambayar da idan aka amsa mini na gamsu, to na yarda ba siyasa, tsakani da Allah janabin manzo Allah ake son karewa. A wurin yan izala, mu yan faira muna wa annabi batanci. A wurin yan izala, mu yan faira muna wa annabi batanci. A wurin yan izala, ina maimaitawa, haka suke kallon mu. Kamar yadda mu a wurin mu yan izala suna wa manzan Allah batanci. Zan buga misali. Jalo Jalingo ɗan izala ne. Abin da ya faɗa akan mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zagi ne ko ba zagi ba ne? Ka ɗauki sunan kafirci sai ka danganta ma wani ka ce masa ɗan waɗannan mutanen. Zagi ne ko ba zagi ba ne? Mafi munin zagi. Aƙidar Jalo Jalingo ne, har littafi yayi. Haifan yayi saki baki a janabin manzan Allah. Dr. Gumi ya saki baki a janabin manzan Allah da ire-irensu. Don haka a wurinmu ‘yan izala suna zagin Annabi Muhammad. A wurin ‘yan izala ‘yan faira suna zagin Annabi Muhammad. To bari in yi magana da mu. Me ya sanya a wurinmu da muke da itikadin ‘yan izala suna yawan manzan Allah ɓatanci, har muna da misalai daga cikinsu? Ya za a yi a ce babu siyasa in har zai zama zan haɗa kai da mai yi wa annabi ɓatanci don mu yi maganin mai yi wa annabi ɓatanci? Ya zan gamsa a ce ba siyasa? Ai da da gaske annabin zan kare, ba zan haɗu da ɗan izala ba wajen kare annabi, tunda shi ma na san abin da Abdul Jabbar yake na yawan ɓatanci wa janabin manzon Allah, haka ɗan izala yake yi. Me yasa na haɗu da shi? Ɗan izala me yasa ya haɗu da ni zai yaƙi Abdul Jabbar bayan shi a aƙidar shi abin da Abdul Jabbar yake wa manzon Allah na ɓatanci ni ma ina yi? Me yasa ya haɗu da ni? Amsa mu wannan tambayar. Wannan mun yi magana da wani a cikin mutanenmu, sai cewa ya yi ai abin da yake faruwa gaskiya ne, 'yan izala suna yi wa annabi ɓatanci. Sai ce to amma su waɗancan 'yan izalan an tabbatar, shi kuma wannan sai da aka yi haɗaka don a samu a tabbatar. Sai na ce to ka ƙara kama kanka. Shi a ƙoƙarin bani hujja ne, amma ni sai na ga ya ƙara kama kanshi. Ma'ana yau za a haɗu da wanda yake an tabbatar da laifin shi ne wa annabi ɓatanci, za a yaƙi wanda shi tuhumar shi ne ma ake da yayi ɓatancin. Ya za a yi mantiƙiyan wannan abin ya ɗauku? Rantsatsen ɓarawo da shi za a haɗa a kamo wanda ake tuhuma da sata. To don haka, to yadda abin yake daga mu, inda gaske ba siyasar, Abdul Jabbar ya yi wa annabi ɓatanci ne, ‘yan izala sun yi wa annabi ɓatanci, to sai mu haɗa kanmu, mu da ba mu wa annabi ɓatanci, mu ‘yan Tijjaniya, ‘yan ɗariƙa, ‘yan faida, mu yaƙi ‘yan izala, mu yaƙi Abdul Jabbari. ‘Yan izala a wurinsu mu muna wa annabi ɓatanci, Abdul Jabbar yana annabi ɓatanci, to bai kamata su haɗu da mu ba in ba siyasa, sai su haɗu ya su su yaƙe mu, su yaƙi Abdul Jabbari a lokaci ɗaya, saboda laifin mu iri ɗaya ne. Me yasa suka haɗu da mu suka ware shi? Wannan ita ce tambayar. Ni wannan ni ne nake tsarhin wannan tambayar. Dan me? A bani ansa. In ba a ban ansa ba, to akwai siyasar da ake magana akai. Akwai siyasa. In dai za ka haɗu da mai zagin annabi don ka yi maganin mai zagin annabi, to shi wannan da ka haɗu da shin akwai siyasa da ta haɗa ku. Wancan da kuka ce za ku haɗu da shi mai laifi irin nashi ku yaƙe shi, akwai abin da ya haɗa ku, amma ba asalin laifin ba ne. Da asalin laifin ne, ni da Abdul Jabbar ɗan izala haɗa ya kamata ya haɗa yaƙa, kamar yadda ni kuma da ɗan izala da Abdul Jabbar ya kamata in haɗa in yaƙa. Wannan kar wani ya ce gashi gashi. Tun da daɗewa akwai lokacin da na yi program da Sarki Zaki, na faɗa na ce ni a wurina la barakallahu fi hazihil maja. Haka na faɗa da wannan rakakar, la barakallahu fi hazihil maja. Na ce dalili, kallon da nake Abdul Jabbari iri ɗaya ne da na yin izala, sakin baki ne wa janabin manzan Allah. In dai har wani zai fito ya tabbatar da mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga halin da suke, wani zai fito ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, wai ba shi da albarka.
Wani zai fito wal iyazu billahi ya ce ba dan da Sayyidina Umar ba da Annabi Muhammad ya ta san maruguza musulunci lokacin wafatin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za mu fahimci wannan? A ce ba siyasa kuma wai in haɗu da waɗannan mutanen dan in yaƙi mai zagin annabi. Su me suka wa annabi? Ku fito ku faɗa mana gaskiya. An yi siyasa. To menene siyasar? Siyasar mu 'yan ɗariƙa aka rena ku mutanenmu da kuka shiga majin ba kusan sirrin ba ne. Amma yanzu ya fara bayyana ai. 'Yan izala duk wanda sunan shi sufi to suna da ajandar ya kashi. Amma sai da suka yi wani nasara a kanmu suka ƙwace kwakwalenmu da tunaninmu, wai sai wai ɗan izala ne zai zo cewa Batijjani wai ina son ka, dan haka zo mu yaƙi wani. Ma'anansu sun san ba za su taɓa iya yaƙar sufaye ba in general, sai sun gutsutsura su. Wallahi wallahi ranar duk da aka yi idamin Abdul Jabbari ko ma me ya faru, wallahi next target ɗin 'yan izala cikinmu ne. A lokacin da kuma sun riga sun karya mu. Don haka ina so in faɗa mana siyasar ita ce wannan. 'Yan ɗariƙa ku ake siyasa da ku ba ku sani ba. Ku ake siyasa. Na rantse ma da Allah, ɗan izala ko ya ce yana son ka matsayin kan ɗan faida ƙarya yake. Kuma billahi azim fi umqi fi dakhili qalbihi, fi umqi qalbihi kallon da yake ma Abdul Jabbar ma ya kafi shi sharri. Akwai ƙara'in, kar wani ya ce na yi ittila'in abin da ke cikin zuciya ne. Akwai ƙara'in, akwai ƙara'in da suke tabbatar mana da cewa abin da suke kallon mu kenan. So don haka wannan ita ce siyasar da ke ciki. In kun sani ma, in ba ku sani ba, ku ƴan maja, ƴan ɗariƙan da kuke maja da waɗannan mutanen masu zagin annabi, kuna maja da masu zagin annabi don ku yi maganin mai zagin annabi, kuma ku ce ba siyasa a ciki. Akwai, akwai abin da na yadda, abin da na yadda kuma tun wancan lokacin nake faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni duk haɗakar da za a yi da ɗan izala a ce za a yaƙi wani kuma wai akan ɓatanci da annabi, to wallahi wanda ake yaƙa kai ɗan ɗariƙa da ka taya ɗan izala, wallahi in ma dai baka fahimci rayuwarka ba ma gaba ɗaya, ko kuma akwai siyasa da wancan ɗin da aka ware ake yaƙa. In zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, in zagin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, in izalan nan wanne ne ba su yi ba? Amma dan munafici yau kaga ɗan izala a masallacin da aka ce sunan shi masallacin Shehu Tijjani, so nawa taɓa zuwa ya sallah a ciki? Sai yanzu da mitin ɗin siyasa, siyasa mana, mitin ɗin siyasa ya haɗa ku ya zo. So nawa taɓa zuwa masallacin Shehu Ibrahim ya yi sallah? An gina masallaci dan sallah ne, bai taɓa zuwa dan sallah ba, dan bai da sallar da kuke a ciki ba. Sai yanzu da siyasa ta zo, mitin ɗin siyasa, ɗan izala masallacin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ɗan izala masallacin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ba sallah kai shi ba, mitin ɗin siyasa. To an yi siyasa da ku. Yanzu kuma bayan nan sai me? Za mu zira ido mu gani me next agenda din, me next agenda din, sai mu zira ido mu gani. Wannan shine maganar da Maulana yake nufi da maganar siyasa, ba yake nufi da maganar siyasa. Waccan maganar da na yi a baya, na riga na ba da tarihin abin da ya faru. Ni kuma wannan ra'ayina ne nake faɗa da maganar siyasan. Wallahi ko Maulana bai faɗa akwai siyasa a ciki ba, ni na san akwai. Mutane ƙauyawa ne. Har yanzu an ce siyasa sai su ɗauka na nufin PDP da APC. Duk abin da bayan shi za a bayyana maka zahirin shi, bayan shi akwai wata manufa, kawai siyasa ce. Duk abin da za a nuna maka a zahiri, kamar yanzu misali, ɗan siyasa sai zo kashe naira miliyan 100 yana neman takara, sai ce wai wannan miliyan 100 ɗin da ya kashe wai saboda ka ji daɗi ne. Ƙarya yake yi, dan ya samu miliyan 200 ne. Inda dan kai ka ji daɗi ne, ya baka buhun shinkafa biyu a cikin mana. In ya hau mulkin me zai maka? Sai ce wannan duk kuɗin da na kashe na yi dan talaka ya ji daɗi. To ya ma siyasa. Ba dan talaka ya ji daɗi ba, saboda ya samu miliyan 200 ko 300 ko linki 10 abin da ya kashe. To wannan abin shi ake ce siyasa. Kar ku ɗauka maganan jam'iyya ce in an ce siyasa ce yayi faɗa da Ganduje shine abin da Maulana ke nufi. Ba shi ba ne. Abin da wata manufa ake so a cimma ƙarƙashin laifin. In akwai shi manufar, in akwai ta, In akwai laifin, to sai a fake da shi, sai a cimma waccan manufar. In babu laifin, sai a kirkire shi, sai a yi designing ɗin shi, a kyautace shi, a liƙa wa mai shi, a hana shi yin magana, kuma a cimma manufar. Wannan shine abin da ake nufi da siyasa.